Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Mahmud da kanin labaran.
To Aisha, dakarun Isra'ila a yau Talata sun ce sun kai har-haren sama a wurare bakwai a kudancin Lebanon mallakin ƙungiyar Hezbollah. 'Yan adawa a Venezuela sun ce suna da hujjar da za ta nuna cewa ɗan takararsu Edmundo Gonzalez ne ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka yi, ba shugaba Nicolas Maduro ba. Wata zaizayar ƙasa da ta auku sanadiyar mamakon ruwan sama a India ta yi sanadin mutuwar aƙalla mutum 93.
Tukanin labaran kenan. A cikin shirin kuma za a ji cewa wata kotu a jamhuriyar Nijar ta ba da belin wasu ministoci da suka yi aiki ƙarƙashin hamɓararriyar gwamnatin Muhammad Bazoum bayan shafe sama da shekara guda a gidan kaso.
An ba da belin su, na farko shine Hamma Sule, tsohon minista na interior, na biyu Abdu Rabiu, tsohon minista na plan, na uku Ahmed Jidoud, tsohon ministan finance, sannan na huɗu Ibrahim Yakuba.
Sannan za a ji mahangar wani tsohon babban ɗan jarida a game da zanga-zangar gama garin da wasu matasan Najeriya suke shirin farawa nan da kwanaki 2.
Ana ta tattaunawa, ana ta town hall meetings, a zauna a tattauna, a ba jama'a haƙuri. Sannan kuma idan akwai abinci da aka tattara su a rumbuna, yanzu ne ya kamata a fito da su a raba ma jama'a.
Kamar kullum, yau ma muna tafa da wani sabon shirin noma tushen arziki wanda Muhammad Hafiz Baballe zai gabatar. Sai kuma kaɗan daga cikin saƙonnin da kuka aiko mana ta imel. To amma kafin nan za mu fara da shan labaran duniya kashi na farko.
To jama'a, assalamu alaikum. Dakarun Isra'ila a yau Talata sun ce sun kai hare-haren sama a wurare bakwai a kudancin Lebanon mallakin ƙungiyar Hezbollah. Wannan hari na baya bayan nan na zuwa ne kwanaki bayan da wani harin roka ya halaka yara 12 a yankin tuddan Golan da ke ƙarƙashin kulawar Isra'ila, yayin da ake fargabar faɗan na Isra'ila da mayaƙan Hezbollah zai iya ƙara jefa yankin cikin ƙangin yaƙe-yaƙe idan aka yi la'akari da yaƙin Isra'ila da Hamas da ake fama da shi.
We certainly don't believe that as horrific as this attack was over the weekend,
Kakaki a fadar White House John Kirby ne ke cewa duk da irin munin harin da aka kai tuddan Golan a ƙarshen mako, akwai buƙatar a yi taka tsantsan don kada yaƙin ya yaɗu a yankin. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin shi ma ya nuna damuwa kan yiwuwar yankin ya ƙara fanjama cikin ƙangin yaƙe-yaƙe. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a ranar Litinin ya sha alwashin mayar da mummunan martani akan ƙungiyar Hezbollah, wacce ta musanta hannu a harin. 'Yan adawa a Venezuela sun ce suna da hujjar da za ta nuna cewa ɗan takararsu Edmundo Gonzalez ne ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ranar Lahadi, ba shugaba Nicolas Maduro ba. Kalaman ɓangaren na 'yan adawa na zuwa ne yayin da ake ci gaba da zanga-zangar adawa da nasarar shugaba Maduro a titunan biranen ƙasar. Gonzalez da shugabar 'yan adawa Maria Corina sun ce sun samu kashi 70 na takardun da aka shigar da sakamakon zaɓen, wanda ya nuna Gonzalez ne nasara da ƙuri'u sama da miliyan 6, yayin da Maduro ya samu miliyan 2. Ɓangaren na 'yan adawa ya fitar da wannan matsaya ce sawa'i bayan da hukumar zaɓen ƙasar ta Venezuela ta sanar da Maduro a matsayin wanda ya lashe zaɓen da kashi 51 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da Gonzalez ya samu kashi 44. Wannan sakamakon zaɓen ya yi hannun riga da bayanan farko na da aka fitar a rumfunan zaɓe waɗanda suka nuna Gonzales ne yake gaban shugaba Maduro. Jami'ai a yankin Kursk da ke Rasha sun ce sun kwashe, wato sun kashe wata gobara da ta tashi a wata tashar mai bayan da wani jirgi mara matuki da Ukraine ta harba ya faɗa a yankin. Gwamnan yankin na Kursk Alexei Smirnov ya faɗa a shafin sada zumunta na Telegram cewa harin ya sa tankokin mai da dama sun kama da wuta, amma dai babu wanda ya ji rauni. A wasu sabbin hare-hare da aka kai a yau Talata, jirage mara matuƙa mallakin Ukraine sun farwa yankin Belgorod da ke Rashar mai iyaka da ƙasar ta Ukraine. Jami'an Rashar sun ce jirage mara matuƙa sun kuma faɗa a kan wasu ƙauyuka inda suka lalata gidaje da dama da amfanin gona. Dakarun Ukraine a nasu ɓangaren sun ce sun kakkaɓo jiragen Rasha mara matuƙa bakwai cikin yini guda.
Ukraine is significantly outgunned by Russia's bigger
Wakiliyar kamfanin dillancin labarai na AP ta ce dakarun Rasha sun matuƙar ninninka na Ukraine a fagen daga da ake fafatawa mai faɗin mil 600. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Kafin mu karanto kashi na biyu na labaran duniya, za mu buɗe taskar rahotanninmu daga Jamhuriyar Nijar, inda kotu ta ba da belin wasu daga cikin ministocin gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum bayan shafe shekara ɗaya a tsare gidan yari daban-daban a jihohin Tilaberi da Doso sakamakon zargin cin amanar ƙasa. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sule Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Ministoci kimanin huɗu daga cikin mukarraban hambararriyar gwamnati ne kotun ta ba da belinsu a yammacin Litinin 29 ga watan Yulin 2024, waɗanda tun a washe garin juyin mulkin na Yulin bara aka garkame a gidajen yarin Kollo, Sai, Birnin Gaure da Walam, sakamakon yin tur da wannan al'amari na dakatar da tafiyar demokradiyya a Nijar. Lauyan da ke kare waɗannan tsofaffin ministoci, Maitre Illo Isufu, wanne ya tabbatar da matakin kotun, ya yi ƙarin haske.
Tabbata haka yake, an ba da belin su. Na farko shine Hamma Sule, tsohon minista na interior. Na biyu Abdurabiu, tsohon minista na plan. Na uku Ahmed Jidoud, tsohon ministan finance. Satin na huɗu Ibrahim Yakuba. Insha Allahu kuma za a kai takardu wanda za su ba da dama kowa ya tafi gidan shi.
Tuni 'yan uwa da abokai irin su Asmanu Muhammadu na jam'iyyar PNDS suka fara bayyana farin ciki game da wannan al'amari.
Muna wa Allah godiya da ya fara gwada mana wannan rana na sakin abokanmu wa'anda aka kama bayan juyin mulki da aka yi yau shekara ɗaya kenan da kwana 4. Abin alfahari ne ƙwarai. Ina ɗaya daga cikin wanda nisan wannan al'amari Allah ya yi shi, kuma haka Allah ya nufa.
Ko da yake shi ma shugaban ƙungiyar Motion Sirashi Isa ya yaba da matakin sakin waɗannan 'yan siyasa, a ɗaya gefe ya nuna ɓacin ransa dangane da yadda abubuwa suka faru tun farko.
Babu wata hujja takamaimai wadda ta sa aka kama su aka kai su kurkuku. Babu wani alƙalin shari'a wanda ya musu takardar da a ɗauke su a kai su kurkuku. Kenan dama an zalunce su kamar yadda ake ci gaba da tsare shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Abin da muke fata, Nijar ta dawo bisa ga tafarki na demokradiyya.
Shugaban jam'iyya Foumakoye Gado da ɗan majalisar dokokin ƙasa Kalla Mutari da ministan man fetur Mamman Sani Mahamadou Issoufou, wato ɗan tsohon shugaban ƙasa, da tsohon ministan ilimi Dauda Marte har yanzu na hannun hukumomi sakamakon Allah wadai da juyin mulkin na 26 ga watan Yuli. To amma lauya Illo na ganin yiwuwar su ɗin ma a ba da belinsu a nan gaba.
Mu ba mu ga ba laifin da suka yi wanda zai sa a riƙe su har tsawon wannan shekara da ta huce. Kenan su ma muna musu wannan fata, Allah sa su ma gobe ko kwanaki wanda suke zuwa su ma kowa a sake shi, kowa ya je cikin iyalan shi har mu ga lokacin da za a yi shari'a ta gaba.
A rahoton da ta fitar a ƙarshen mako dangane da abubuwan da suka wakana a tsawon shekara guda na mulkin soja, ƙungiyar INLC Ration Transparency International a Nijar ta buƙaci hukumomi su saki jami'an da ta ce ana tsare da su ba a kan ƙa'ida ba. A yanzu haka Firaministan hamɓararriyar gwamnati Ouhoumoudou Mahamadou da ministansa na harkokin waje Hassoumi Massaoudou da ministan kasuwanci Alkache Alhada na hijira a washe ba idin wasu manyan hafsoshin soja da hadiman fadar shugaban ƙasa da suka arce sa'o'i kaɗan bayan bayyanar labarin kifar da Muhammad Bazoum. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Barma da wannan rahoto. Sashen Hausa na Muryar Amurka ake sauraro daga nan birnin Washington DC. Ga Mahmud da karashin labaran duniya.
To, wata zaizayar ƙasa da ta auku sanadiyar mamakon ruwan sama a India ta yi sanadin mutuwar aƙalla mutum 93, ana kuma fargabar ta binne ɗaruruwan mutane, a cewar jami'an ƙasar. Kudancin yankin gabar tekun Kerala ya fuskanci saukar ruwan sama da dama, lamarin da ya kai ga wata muhimmiyar gada a gundumar da ake kira Wayanad ta karye, abin da ya ƙara haifar da cikas ƙoƙarin da ake yi na ceto waɗanda ibtila'in ya ritsa da su, a cewar kafofin yaɗa labaran ƙasar. Ministan lafiya a yankin ta faɗa wa kamfanin dillancin labaran ƙasar ta Indiya cewa mutane da dama sun ji rauni sanadiyar wannan zaizayar ƙasa. Indiya ka fuskanci matsalar ambaliyar ruwa a tsakanin watannin Yuni da Satumba, lamarin da kan sa a wasu lokuta har a rufe makarantu. Australia za ta samar da wata doka wacce za ta riƙa tilastawa kamfanoni masu zaman kansu suna bayyana kuɗaɗen da suke biyan miyagun da ke kutse a yanar gizo a matsayin kuɗin fansa.
Cikin shekarar da ta gabata, matsalar kutse ta yanar gizo ta yi kamari a fannonin kamfanin sadarwar zamani, asibitoci masu zaman kansu da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗaɗe a ƙasar ta Australia. Kuma hukumomi a ƙasar sun yi amannar kamfanonin kan biya masu kutsen kuɗaɗen fansa idan aka yi musu kutse a rumbunan adana bayanai ko kwamfutocinsu, amma kamfanonin ba sa sanar da hukumomi. Jami'ai sun ce cikin makonni masu zuwa za a yi ƙoƙarin samar da wannan doka. Gwamnatin ƙasar ta Australia mai ra'ayin sauyi a baya ta yi yunkurin haramta biyan kuɗaɗen fansa ga masu kutse a yanar gizo, amma yanzu ta fi mai da hankali ne wajen ganin an gane girman matsalar.
A gaida Mahmud Lalo da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yanzu kuma sai rahotonmu na biyu wanda zai kai mu Najeriya, inda wasu matasa suke shirin kaddamar da zanga-zangar nuna ƙin amincewa da rashin gwamnati ta gari. A cikin wata hira da abokin aikinmu Ibrahim Garba, wani tsohon gogaggen ɗan jarida, Sardaunan Hayin Banki Kaduna, Alhaji Ibrahim Hassan Mahmud, ya yi tsokaci a game da ƙalubalen wannan zanga-zangar da kuma hanyoyin samar da maslaha.
Bismillahirrahmanirrahim. A ƙwarai, wannan zanga-zanga da wa'insu ke shirin yi ya zo ne a wani lokaci da ake cikin wani hali na haula'i. Najeriya yanzu kusan kowa ba iyali da zai ce ma yana cikin wadata ko yana cikin walwala. Ba ma talaka ba, har su masu halin. Saboda haka a gaskiya fi sabilillahi, in aka ce za a bari a yi wannan zanga-zanga, to a gaskiya Allah kaɗai ya san yadda za ta ƙare. An kira malamai, an kira sarakuna da dai sauransu, ana ta babba da haƙuri. Wannan abu ne wanda ya kamata a yi tintini tun ma kafin a harzuka, tun da dai kowa riga san ƙasa ne wanda ba irin arzikin da Allah bai ba mu ba, amma sai Allah bai ba mu shugabanni na gari ba. Haka aka yi ta haƙuri, Allah ya kawo mu wannan lokaci. Abin da ake gudu shine kakan misali a ƙasan Tunisia a alif dubu da 2010, ban manta ba, akwai wannan mai sai da abu marmari, Tarik Bouazizi, da wani ɗan sanda ya zo ya walakanta shi, shi kuma ya zuba ma kansa mai ya ƙona kansa. Wannan shi ya kawo abin da ake kira Arab Spring, ya sa daga Tunisia, Algeria, har Egypt, har ya zuwa Syria. To kaga Allah ya kiyaye, muna gudun kar irin haka ya faru a Najeriya. Saboda mota ma na tafiya, mutane saboda tsaban wahalar rayuwa sun shiga sun sassace shinkafa da sauran abubuwa, balle a ce an samu kafa na zanga-zanga. A Lagos ma jiya a wani anguwa a Surulere an samu irin wannan matsala tun ma kafin a fara zanga-zanga, an faffasa shaguna, an kwakwashe mutane kaya.
To, Alhaji Hassan, ganin halin da ake ciki, me ya kamata talakan Najeriya ya yi, tunda ike shi ke wahalar, kuma ana ganin za a yi amfani ne da shi a ƙara cutar da shi?
A alal hakika da kai magana za a amfani da talaka ne don a ƙara cutar da shi, sai wannan maganan ta dawo na cewa har yanzu dai ba a san su wane ne shugabannin wannan zanga-zangar za a yi ba. Kaga misali lokacin da tsohon shugaban kasa da hannu da yanzu shugaba Bola Tinubu suka yi nasu zanga-zanga a zamanin su, ai an san shugabannin zanga-zanga. Amma wannan karo sai ka ji nan ka ji can, ba wani takamaiman mutumin da ya fito ya ce shi ne ko su za su shugabanci wannan zanga-zanga. Mun ma samu labari, ba mu dai tabbatar ba, amma mun ga hotuna an sa duk masu kuɗi da yawanci shugabannin ma suna ta barin ƙasa. Ga filin airport ya ce kama da su suna ta fita. To kaga su suna da abin da ake kira alternative. Shi ko talaka bai da inda za shi, kuma da shi misali za a yi wannan, za a ingiza shi ko da iyalinsa ko 'ya'yansa a yi zanga-zanga. To kuma menene dai ni kira na ga talaka shi da mu kan kiyamul laili. Shi zanga-zanga kaman faɗa ne, ana iya sanin farkonsa, amma wallahi wanda ya sani da za ta ƙare.
Gwamnatoci kama daga na jihohi zuwa tarayya, me ya kamata su yi, tunda ike lallai sun san mutane na wahala?
Eh, to ina ganin gwamnati ai ta fara yunkuri, ta zauna da sarakuna, ta zauna da malamai a mataki na jihohi, kuma ana ta zama kamar nan Kaduna.
Na ji gwamna ya zauna da ɗalibai, ana ta tattaunawa, ana ta town hall meetings, a zauna a tattauna, a ba jama'a haƙuri. Sannan kuma idan akwai abinci da aka tattara su a rumbuna, yanzu ne ya kamata a fito da su a raba ma jama'a. In za a shigo da abinci ne, a shigo da shi. Sannan kuma abu mahimmanci shine tsaro, a daɗa ƙarfafa tsaro a ƙasa, saboda kaga yin wannan ta danganci rashin noma da yawanci ba sa iya zuwa gona. Yanzu 'yan ta'adda na hana zuwa gona. Da Birnin Gwari misali, ban ga inda ake tunkuɗo masara ba haka in aka yi girbi kamar ƙasan Birnin Gwari, amma yanzu duk manoman ba za su iya zuwa gona ba saboda harkar tsaro.